Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta goga haƙoran nan. Layi baka yi ba abinci ba sai kai ta yi bakin karauni wallahi.
Yanzu mai gida, ya magana ankon nan daga ci za ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke ana magana ya za a ci da kai, a ci abinci a ƙoshi, kina magana anko?
To yanzu ya kake so na yi idan na je gidan bikin na fita daban?
To yanzu ke ki duba Allah. Ko a haka kika je wani gidan biki ne zaki tafi a haka a rena ki?
A'a wallahi mai gida, ai duk suturar da zaka sa in dai ka je gidan biki ba kai anko ba, kowane iri ne. Kamar ji zaka kamar ba kai ba ne, kamar ba.
Bisa sunna babu wani hanya da aka ce ka rinka yin anko. Ku abubuwan nan da ake so a ringa dora ku a kai, ki rinka bari Allah ya taimake mu ma yanzu wannan dan siyasar da zai kawo mun kwangila in mai rubutu in nuna mai shi akan karagan mulki in dan anshe wani abu a hannunsa ma, sannan sai ki sassako abubuwan nan.
Salamu alaikum.
Wa alaika salam.
Salamu alaikum. Ustaz. Ya gida?
Lafiya lau.
Ya kuke?
Yanzu saboda Allah, saboda ka ba mu haya gida, babu wani kwankwasa ƙofa ko kuma ka turo yaro, sai dai ka shigo gida direct.
Ba gidana ba ne? Gidana ne fa. Gidana ne. Abin da ya kawo ni duk ba wannan ba ne. Na zo in gaya ma ne. Gobe hayar ka za ta ƙare.
Inna
Gobe gobe. Don haka a tanadi kuɗi na don kar a min irin na wancan a dinga bani da ₦5, ₦10. Ni daman hayata ma na fi so in ce in biya wanda zai ce kawo akawun ɗinka a turo min kuɗi na.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Harka da bil adama ba wani zubin ganganci ne wallahi.
Na gaya ma dai.
Yanzu saboda Allah ya dube ka, yanzu girma ake duba, ta ya za a ce kai kana da wannan gidan?
Ha? To Allah ya bani.
Inda Auki ake dubawa, saboda Allah ya tsaga maka wannan kaddarar gidan, sai kenan sai yanzu ka buka rinka tada mutane hankali. Ka ba bari notice din ya kare a dan shiga wani kwanaki ka gani, amma kawai bai ma kare ba ka zo ka ce min kuɗin haya.
Ai ya kare, gobe ne fa, daga yau gobe ne fa zaka bada kuɗi. Ai ya riga ya kare. Ni dai na zo na gaya ma, idan ba haka ba, idan na dawo gobe idan ba a nemi kar a min irin na wancan. Na ga wancan ma masallaci da suka taimaka ma. Don haka yanzu ka nemi kuɗi na duk inda yake, idan na zo ka bani in wuce, in ba haka ba wallahi waje zan sa a yi da kai.
To.
To na gaya muku dai.
Abin da nake so da kai, ka yi haƙuri, amma ina so idan za ka shigo gidan nan ka rinka min aiki ko ka rinka kwankwasawa.
Eh.
Idan na tashi ba kowa a ciki, kana da ikon ka shiga ko ina a nan. Amma yanzu ina magana da mai ɗaki na, banda Allah ya sa ita ma 'yan manyan mutane ne, tana da hijabi a jiki ko ta sace jikinta, da shi ke nan sai dai ka hango ni, watakila ka ɗauke ni ka rinka sanya a Facebook.
To ai gidana ne, da koyaushe ma zan haya fa kake a gidan nan malam. Da Allah malam.
Idan gidan ka shine zaka to ka shigo gidan matan aure zangan zanga.
Ah, to ba gidana bane?
Daga nesa.
Da koyaushe ma zan iya shigowa gidan nan.
Rabu da shi, rabu da shi, yanzu sai mu matsa mai ya ce mun zage shi sai mun tashi a yau.
Yanzu ba ku da za ku tashi.
Eh.
To don haka ni yanzu zan wuce.
Ba damuwa.
Abin da nake so da kai.
Eh.
Na gaya maka a nemi kuɗin nan, dan idan na zo gobe babu kuɗin nan, wallahi tallahi ni na san yadda zan yi da kai. Kuma yau ra'amin irin na wancan a dinga bani da ₦10, ₦5 a wancan baya da masallaci suka taimaka ba.
Abin da
Ni kana ƙara min irin wannan abin, na gaya ma da ni kuma na tafiya.
Wai mun ci wata 12 kenan. Watannin nan shiga suke yi wallahi, baka yi da fita ba sai wani ya shiga wallahi.
An haɗu da ɗan tijara.
Kai, kin ji kuma ke yanzu kin ga magana a kwan sai a mai da ita gefe. Yanzu bawan Allah nan gaba ɗaya da kin ga mun fara tara kuɗin nan, saboda na san mitarsa, in je in kai mai kuɗin nan kika ce sai an yi miki wannan plasma ɗin nan. Plasma ɗin nan aka zo aka yi plasma ɗin nan, daga tashi sanya raket kika je hota ta tarwatsa. Dan bawan Allah nan ke sara ba imani ne da shi. Iya kallon wannan plasma ya ce 6,000. To lokacin ya kawo
Wai wannan ɗan gwangwan ɗin?
Shi fa ɗan gwangwan ya haɗa ta a cikin gwangwan. To wallahi yana ga to koma ciki ko in yi waje ne.
Wanda dai ka yi wajen, ka ga yanzu ma ba abin da za mu ci. Ka je ka ɗan samo mana mai gida.
To ba damuwa, ba damuwa, ai Allah yana nan, ba za mu wulaƙanta ba. Dan ka hana a shigo da abinci sai wani ya kawo wallahi.
To Allah ya kiyaye.
Eh. Sai na dawo.
Sai ka dawo.
Yawwa.
Haba da Allah da Annabi. Tun yau ni ba na son wasa da dukiya. Gidan nan da an ba an lalata mini. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Dan Allah ofisa, ka duba ka gani, duba ka gani wani abu da aka mani. Wai ko ba kowa ne a ɗakin ne?
Dakata mana, dakata mana.
Haba da
Kada kare doka kuma mana.
Alaikum salam.
Hajiya, ina mai gida?
Wallahi baya nan. Ina yini?
An kawo ƙararsa ne ofis.
Ba bawan Allah. Kai da aka ce maka kwana 3 shine daga yin kwana ɗaya sai ka dawo, kai haƙuri mana.
Ni na riga na karɓi kuɗin wani, ba zan haƙura ba. Na riga kulla. Dan Allah dan Annabi ofisa, ka duba ka gani. Duba ka ga yadda aka lalata min gidan
Shine har da zuwa da police.
Ku fito, ku fito.
Ba dole ba in zo da ɗan sanda?
Ga wa'annan mutane da ganin su ba masu gaskiya ba.
Matsafa ne, na gaya ma.
Har da laya suka sa domin su rufe baki kai magana.
Na gaya ma.
Yanzu abu ɗaya da zamu yi, mu je in yanko taraguna mu zo duk a fita musu da kayan su.
A ni tun da na riga na sallame ka ofisa, yanzu za a fito musu da kaya, na karɓi kuɗin wasu.
Kwana 3 aka yi da shi.
Ina mai gidan? Ina mai gidan?
Baya nan.
Ina ya tafi?
Ya ɗan je za a kawo mishi wani kuɗi ne, ya yi wani abu.
To yanzu za mu je mu dawo, nan da minti 10 za mu je mu dawo.
Ofisa, wani irin aje a da a shiga a fito musu da kayan su bar gidan nan.
To ai ba ma so mu kare doka ne.
Haba.
Shi aikin ɗan sanda ba aiki ba ne irin.
Amma kwana 3 aka yi da kai, daga yin kwana ɗaya shine za ka zo.
Aiki ne na
Na karɓi kuɗin wani, na karɓi kuɗin wani, na karɓi kuɗin wani, kawai ni gida na za a bar
Har da police.
Yanzu abin da nake so da kai, dakata. Kana ji na? Yanzu mu je mu yanko tarakuna duk mu zo fita musu da kayan su kawai. Tunda na gane ba mutanen arziki ba ne. Har wata laya suka sa a nan domin su kauda hankalin ka sai baki an ka zo karɓa.
Na gaya ma matsafa ne, ka duba ka ga wayan nan, ka duba yanzu aka ake wayarin a nan, ka ga wayarin a ƙofar ɗaki. Haba ofisa.
Kaga tarkace duk sun faffasa masu ne.
Na gaya ma ai. Na riga na gaya ma.
Ni ya cinye gidan ma suke yi. Wannan in ba kai da gaske ba cinye gidan nan za su.
Cinye mun za su yi mana. To abin da nake so da ke, kina ji na, idan na dawo gobe idan buku tahi daga gidan nan ba yana uwar watsi da ku. Kin ji na gaya miki ko?
Mu je,
Ki gaya masa in ya zo mai gidan nan, ki zo mu tafi.
Yanzu dan Allah so nawa zan ce idan an kawo ruwa a rinka rufe shi? Wani zubin duk cututtukan nan da kika ga ana yi a cikin ruwan nan ake yi ba.
Ka fito sai faman wani asuwaki kake yi, babu shinkafa, ba mai, ba mai, ba kalanzir, ba komai. Kullum sai ka ce min za ka je ka fita ka dawo, kullum haka nake kwana da yunwa.
To, Sai na ji da ɗan hayan zan yi.
Na gaji wallahi. Ga wannan ɗan tijara.
Da ke zan yi ko da ɗan hayan?
Salamu alaikum.
Ke yanzu Ki ce ba na nan, ba na nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya gida? Ya kuke?
Lafiya.
Mai gidan yana ciki?
Baya.
Baya nan. To kin san me ya kawo ni? Akan maganar kuɗin hayan nan ce, na ƙara muku kwana 3, kwana 3 ta zo ta ƙare. Ba ku ba da wani kuɗi na ba. Kina ji ko? Don haka yanzu abin da nake, don Allah ki duba ki gani. Duk kin ɓata min cikin gidan nan. Kun ɓata min. Ni wannan gidan na ma ina jin aran man nan mutanen da yake zuwa yana tara a cikin gidan nan ana wannan gyare-gyare so ake a cinye man ma gidan nan.
Ta za a cinye maka gida? Gidan naka za a cinye?
Ni dai abin da ya kawo ni shine don haka ki gaya masa cewar, kina ji na ko?
Ina jin.
Wal idan ba ku fita kun bar gidan nan ba, wallahi 'yan sanda zan je in ɗebi mota uku in kawo su a fitar da ku, tunda ku ba ku da mutunci.
Ɗebo barikin ba 'yan sanda, 'yan sanda maka.
Saboda ni na gaji da wannan cutar. Wancan kuɗin ma da aka bada a masallaci a hula aka zo ake haɗa aran nan ₦10, ₦5, ₦50.
An dai bayar wancan ɗin ko?
To ai ban san nawa bane.
An dai bayar ko?
Tattara ne na tafi da shi, ban san nawa bane.
Wannan ɗin ma ai za a baka.
To ni dai na gaya miki.
To.
Don haka idan ya zo ki gaya masa idan na dawo in dai ku bar gidan nan ba, ni kaɗai na san abin da zan muku, tunda ku ba ku da mutunci, mutanen banza.
Ai ba za ka mana abin da Allah ne.
To za ku gani ai.
Na
Ba shi can.
Na yi tsohon matsiyaci wa.
Na gaske.
Kai.
Na gaske mai gida.
Ni wallahi anya ba ƙauye za mu koma ba. Na gaya miki muka koma ƙauye ba sai mun yi wannan wahalhalun ba da yawa.
Wallahi, wallahi, wallahi ba zan koma ƙauye ba. Ina birnin Allah ya rufa min asiri zan iya bi jiki in kama hanya in tafi wani ƙauye. Mai gida, ba zan je ba, ni ma na gaji. Ƙauyen zan iya bi jiki in tafi.
So uku iya zagayawa sai da na fara rubutun sha ɗin nan zan yi wa honorable rubutun sha. Ina farawa daga gifta su wallahi tashi ne. Na san ya dawo ya ganna a tsakiyar mutanen nan sai ya tara min jama'a.
To ko wannan karan ma masallacin za a je a ɗan yi shela a samu.
Ka abin da kunya ku. Wancan karan ana ma liman na sokuyi da kai, ana ma liman kuɗin haya ake waye, ina gani akwai mutanen da suka rinka sawa ba dan Allah ba. Sai an gama ita munafincin ka an biya ma kuɗin haya, an biya ma kuɗin haya, maimakon ma a rinka duba irinmu wanda ya kamata a taimakawa, sai ki ji wani ya tattara mutum 27 dukansu suna cikin irin wannan yanayi a cewa an biya muku umara, ku je ku je umara. Ka Dan girman Allah ki aika wannan yayan naki. Ki ce dan Allah ya rage da gurin cacan nan da yake zuwa. Da mu ya zo ya rinka ɗan dubawa. Ya rinka ɗan dubawa, amma ke da an yi maganarsa sai ki hau mita ki hau rigima.
To ya ba zan yi rigima ba. Yayan nawa. Hannunka ai ba zai riƙe ka yanke ka ba.
To.
Allah zai dafa mana.
Amin. Amin.
To yanzu ya maganar shinkafa? Ka je ka ɗan samo ko ban fa karya ba fa, kana ga tun safe ba abin da na.
Ke shi Ki sha ruwa da bismillah, falaki da nasu kafa biyu biyu ki tofa a ruwa, zai riƙe ki wallahi.
Kai shi ka sha?
A to in ba ka irin wannan abun sai ke ta ba fa cin abinci ne yake sa kwanci yake sa mutum ya murmure ba. Ke ko dala za ki cinye ba ki murmure ba wallahi. Eh, ke ɗin fa. Sai dai ki ta ci ba a nunawa, amma yanzu kuma saboda yanayi ya shiga shi kenan kuma ke ba za ki iya riƙe kanki ba.
Gida. Shi yasa gashi dan kai na ga kana nuna.
A to ko shafa aka yi ai an san idanuna.
Kai ma wannan ƙibar taka ba ta komai bace, ta takaici.
To kan zagin ki dawo kaina zan fita.
Wannan ƙibar taka. Sai ka dawo, ni dai a samo min abin da zan ci.
To, to.
Ko kwaki ne a samo min in samu in jiƙa in ci. Saboda gaskiya ba zan zauna da yunwa.
Allah sarki. Du daɗi na da duniya mai faɗa mutane gaskiya. Da yake ce ni ban ba kaza ba wallahi bakin ba daɗi, yanzu kwakin ma kenan shiga zai yi. Ka baiwa Allah kenan. Kin ga darasu.
Kuma me za ka ci ka ni dai a kawo min.
Allah irin ku kenan. Kawai da ya haɗu da ni ya gani na to ya ce na ganka da mai ɗakin ka za ku wuce asibiti. A he ke duk inda aka yi mutum ya nuna uwa baki da lafiya wallahi. Ba bara in yi nan haka.